Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Zulaihat Rano, wanda Ummu Asha, wadda aka fi sani da Akut Abuwa, ta ɗauki nauyi. Mu kuma tashar Algaita Media za mu ci gaba da kawo muku shi. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Yau saura kwana 2 rak ya rage a yi biki. Zainab tana zaune suna fira ita da mahaifinta, irin hira ta ɗa da mahaifi. Wayar ta ce ta ɗauki wani sauti mai daɗin ƙara. Hakan ne ya tabbatar mata da wanda yake kiranta. Zainab ta ɗaga wayar tare da karawa a kunnenta. Cikin natsuwa Zainab ta kai wayar zuwa kunnenta, wanda ya daidai da faɗuwar da gabanta ya yi. A sanyaye ta ce, "Assalamu alaikum, barka da warhaka." Daga ɗaya ɓangaren ya amsa zuciyarsa cike da shauƙi, "Wa alaiki salam, mai zi gani a Rano." A Rano kuma? Ta yi tambayar cike da mamaki. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Eh, kewarku na yi ke da yaro na Fauzan. Please ki fito, ina ƙofar gida ina jiranki. To, ta amsa cikin wani irin yanayi. Yanayin da ta kasa tantance ko na menene. Kallon abanta ta yi tare da faɗin, "Abba, wai ya aiki ne yake jira na a ƙofar gida?" Fauzan wanda yake jikin Abba ya yi saurin da rahe waje cikin sauri, murmushi kawai Abba ya yi ya ce, "Sai kin dawo, Allah ya tsare." Amin, ta ansa tana nufar hanyar waje, gefe ta tsaya don ganinsa tare da mutane. Saurin sallamar su ya yi don ganin ta fito, ya tsire ta da idanuwa wanda suke sanya ta kasala. Take kuwa ta tsinci kanta cikin wani irin yanayi mai wuyar fassarawa, ta langabar da kanta a maraice ta ce, "Haba burina, wannan kallon fa." Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke wadda har ta baiwa Zainab mamaki, ta ware idanuwanta tare da faɗin, "Haba burina, hada ajiyar zuciya?" Ɗaga mata gira ya domin ya kasa ba ta amsa, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce mata, "Shigo mota mu je." "Please, ina za mu je?" "Ke dai ki shigo gidanmu." Bata iya ƙara yin magana ba sai shiga motar da ta yi, shi kuma ya tada motar. A ƙofar gida ya yi hon, mai gadi ya buɗe masu ƙofa. Da sauri ya cusa hancin motarsa ya zuwa farfajiyar gidan, ya daidaita motarsa a gurin da aka tanada domin aje motoci. Kusan a tare-tare dukkaninsu suka buɗe ƙofa suka fito. Aiki ya buɗe bayan motar ya ɗauko wata jaka baƙa irin ta zuwa ofis, hannunsa riƙe da Fauzan. Kai tsaye shi ya miƙa mata mukulli, sannan ta buɗe ƙofa suka shiga ciki. Zaunar da Fauzan ya yi a kan kujera wanda yake ta famar zuba masa surutu, sannan ya ajiye jakar a gefe ɗaya. Ita dai Zainab ta zuba wa sarautar Allah idanu, gaba ɗaya tsoron aiki ya baibaye zuciyarta, musamman yadda ta ga ya yi tagumi hannu biyu. Sanyaya murya ta yi ta ce masa, "Wai lafiya kuwa ya aiki? Ni fa ban gane ma wannan zuwan naka ba, gashi kuma ka kuma sanya ni a duhu. Me ke faruwa ne?" "Wallahi ni ma ban sani ba Zainab, tun shekaran jiya nake ji ba ni da lafiya, ga kuma yawan faɗuwar gaba da ke damuna. Wannan dalilin ne yasa na yanke shawarar zuwa na ganku." "Subhanallahi," ta furta da sauri domin ita ma abin da ke damunta kenan, ta kuma rasa dalilin faruwar hakan. "Karki damu Zi, babu abin da zai faru sai alkhairi, kuma ina fatan za ki kwantar da hankalinki. Kada wannan al'amari ya tashi hankalinki. Ina so za mu yi magana da ke, kin ji ko?" To kawai Zainab ta iya furtawa cikin rashin kuzari. Takardu ta ga ya fara fito da su daga cikin jakar da ya shigo da ita da kuma ATM. Takardun farko da ya fara miƙa mata tare da katin cirar kuɗi na ATM. Jikinta a sanyaye ta sanya hannu ta karɓa tare da tambayarsa, "Na menene wannan?" "Saboda idan kina da buƙatar kuɗi za ki iya cirewa, da sunan Fauzan na buɗe shi." Wannan kuma ya nuna mata wani katin ATM ɗin, shi kuma saboda su Umma na buɗe shi, za ki iya ba su nan da zuwa kwana 4.
Ga takardun wannan gidan da muke ciki, saboda ke na gina shi, na mallaka miki shi, ga kuma takardun gidan da Umma take ciki, ita ma saboda ita na mallaka mata wannan gidan. Idan an sami lokaci ki bata waɗannan takardu, ki ce mata na mallaka mata shi. Wannan kuma don Allah ina so a gina min Islamiyya ne da masallaci. Ɗaya daga cikin katunan cire kuɗi guda huɗu shine na ginin masallaci, wannan kuma takardun motar da na saya miki ne. Na so in baki ita a ranar ɗaurin aure. To amma hakan ba mai yiwuwa ba ne, nan take jikin Zainab ya ɗaukar ma da maganar da aiki yake faɗi. Bata san lokacin da ta ce, "Haba ya aiki, wannan ba mai yiwuwa ba ne sam, menene hakan yake nufi? Me kake nufi da wannan kalmar taka?" Haba Zainab, menene na tayar da hankali don na yi wannan magana? A matsayinki na matata wadda zan aura, ya zama wajibi ki san abin da na mallaka. Wannan shine dalilina, ba don wani abu zai faru da ni ba, cikin sanyin murya yake yin maganar. No, Zainab ta faɗa tana girgiza kai, wannan abin da kake ba yana nufin don in san abin da ka mallaka ba ne, please, wannan wasiya ce, ya aiki kada ka raba tsakanina da kai, ba ni da buri illa in ga mun kasance a matsayin miji da mata. Don Allah na roƙe ka kada ka raba tsakanina da kai yaya aiki. Please na roƙe ka ka bar faɗa min wannan maganar, tana maganar hawaye masu zafi suna fitowa daga cikin idanunta. To na bar faɗa miki wannan maganar, amma ki adana waɗannan takardun. Gyaɗa kai kawai ta yi tana nuna alamun ta ji abin da ya faɗa. Har ya zuwa lokacin hawaye bai daina fitowa daga cikin idonta ba. Kin ga yamma tana ƙara yi, adana waɗannan takardun mu je in sauke ki a gida, domin yau a gida zan kwana, Kano zan koma. Kano ya aiki, kaga dare yayi, please ka bari sai gobe, kar ka tafi yanzu. Dariya kawai aiki ya saki don jin maganar da Zainab ta faɗa. Wato kenan Zainab tana jin tsoron kada wani abu ya same shi. Haba Zainab, wai duk wannan tsoron na menene? Ki kwantar da hankalinki. Wannan tsoron ba shi ne mafita ba, kawai dai ki addu'a. Aiki ya faɗa yana tsare ta da idanu. Ajiyar zuciya Zainab ta saki jiki a sanyaye ta ce, Allah ya kai ka lafiya, yauwa Zee, haka nake son in ji. Ki kwantar da hankalinki, ki kula da kanki please Zee. Gobe za a kawo kaya, a ciki za ki ga akwatin Fauzan daban take da sunansa a jiki. Allah ya kai mu goben lafiya, Zainab ta faɗa tana miƙewa, har ya zuwa lokacin bata koma daidai ba. A haka suka fito daga cikin falon, shi kuma yana ɗauke da Fauzan. Ƙarfe 5 ya aje su a ƙofar gida, Zainab ta ɗauki Fauzan da yake ta bar waɗancan takardun a gidan da suka baro. Ta leƙo da kanta cikin motar hawaye yana zuba, ta ce, Allah ya kiyaye hanya. Please ka kula min da kanka kuma ka kula da hanya. Amin Zee, insha Allahu zan kula, Allah zai kiyaye. Ki gayar min da Abba, ɗaga kai kawai ta yi alamun amsawa. Sannan ya ja motar ya tafi, ita kuma ta shiga gida jiki a sanyaye. Kai tsaye ɗakin Abba ta shiga ta kwantar da Fauzan, sannan ta zuba uban tagumi. Babu abin da ke cikin zuciyarta illa maganar aiki. Cike take da tunanin aiki fal da kuma irin kalaman da ya furta mata. A can kuwa ɓangaren aiki ƙarfe 7:15 ya sauka garin Kano. Hamdala ya yi da godewa Ubangiji ganin ya sauka gida lafiya. Ɗauko wayarsa ya tura wa Zainab saƙon ya sauka gida lafiya, gashi ma zai shiga wanka. Alhamdulillah Zainab ta furta a fili, sai a wannan lokaci ta ɗan sami natsuwa. Wanka ya shiga ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya fito ya zauna yana shan iska. Daidai lokacin ya ɗauki wayarsa ya kira lambar Zainab. A daidai lokacin idar da sallarta kenan tana jan carbi, duk addu'arta akan aiki ta yi ta. Ƙarar wayar ta ce ta sa ta sakin murmushi, ta yi hamdala tare da ɗaga wayar. Ganin cewa lambar aiki ne yake kiranta. Da sanyin murya ta yi maganar, "Assalamu alaikum, burina," Zainab ta yi maganar da wata iriyar murya mai cike da sanyi da matsanancin daɗi. Wa alaiki salam aiki ya amsa da wata kasalalliyar murya, ka isa gida lafiya? Zainab ta yi tambayar, aiki ya amsa a shagwabe, lafiya lau burina, addu'arki ta yi matuƙar tasiri a kaina, na yi matuƙar jin daɗi, na gode sosai sosai.
A haba ya aiki, idan ban yi maka addu'a ba a duniya wa zan yi wa? Ka bar yin godiya a gare ni domin ka cancanta fiye da haka ma. Ba ƙaramin daɗi maganar Zainab ta yi wa aiki ba har yana wani limshe ido, amma kin san yabon gwani ya zama dole. A'a, ni dai idan yabon har sai an haɗa da godiya a bar shi kawai, an bari gimbiyar mata. Daga haka suka ci gaba da hirarsu har nisan tsawon dare. Washe gari tun ƙarfe 3 'yan kawo lefe suka iso garin Rano, sosai kayan ya ba ma mutane mamaki domin ko wata budurwar ba ta sami irin lefen da Zainab ta samu ba. Cikin mutunci aka kammala komai, Zainab dai ta kalli kayan amma sam hankalinta ba a kwance yake ba. Kai ni kam wannan wace irin masifa ce, wannan ai bala'i ne, duk sanda zaka farka da sunan Zainab zaka farka a bakinka, ko ta yi maka asirinsu na gado ne, ka san 'yan ƙauye ba abin yarda ba ne. Wallahi mami babu wani asiri da ta yi min, santa ne kawai yake ɗawainiya da ni, shi yake sanya ni haka. Don Allah mami ki taimaka min in sami burina. Zainab ce burina, ba ni da wadda nake so sama da Zainab, don Allah mami ki taimaka min, ke ma ki so ta. Wa, ni Allah ya kiyaye, kai ma ina yi maka fatan ka daina santa domin ba za ka taɓa samunta ba. Ko kafin mami ta ƙarasa maganar da take faɗa sai gani ta yi numfashin Alhaji na neman ɗaukewa. Da sauri mami ta fara kiran sunan Alhaji, "Alhaji, Alhaji, me nake gani haka? Don Allah don Annabi kai haƙuri kar ka mutu. Wallahi na yi alkawarin goya maka baya akan duk wadda kake so, burina shine kar ka mutu." Duk wannan maganar da mami take yi sam Alhaji bai san tana yi ba domin dai tintini numfashinsa ya riga ya ɗauke. Ƙarar da ta sake ce ta ɗauki hankalin mutanen da ke cikin asibitin, mutane kuwa hankalinsu ya yi wajen. Dakta ne a gaba sai wasu nas da suke biye da shi. Ba su tsaya tambayar mami komai ba suka nuna mata hanyar waje. Ganin irin halin da yake ciki suka dukufa wajen ceton ransa. Har aka shafe kimanin sama da awa ɗaya babu wanda ya fito daga wurin, ai kuwa kukan mami ya ƙara tsananta, ta rasa inda za ta sa ranta ta ji daɗi. Rana ba ta ƙarya, yau ta kasance ranar ɗaurin auren Zainab ce, zaune take cikin ɗakin abbansu wanda tun zuwanta abban nasu ya bar mata ɗakin. Fira suke yi ita da wasu daga cikin ‘yan uwanta, sosai Zainab ta saki jikinta. Yau Zainab ta tsinci kanta ne a cikin wani matsanancin farin ciki, ta tabbatar da cewa yau za a cika mata burinta na zama matar Ibrahim Khalil. Lallai wannan rana babbar rana ce a wurin Zainab. Abin da ya ƙara burge ta shine yadda suka yi waya da Khalil, yadda har ya sanar da ita cewa sun ɗauko hanya zuwa wajen ɗaurin aure. Murmushi ne kwance a kan fuskarta lokacin da ta kai duba ya zuwa kan fuskar wayarta ta ga ana kiranta saura mintuna 15 ɗaurin auren. A hankali ta kai hannunta tare da ɗaga wayar, "Assalamu alaikum," ta faɗa cikin daddaɗar muryarta. Ɗan ƙara ware idanu ta yi don jin cewa ba muryar aiki ɗin ba ne. Abin da ta ji ana faɗa a cikin wayar ne ya sanya ta ta saki wani razanannen ƙara dab da numfashinta ya ɗauke, nan da nan Zainab ta zube a ƙasa. To ni ma dai ban san dalilin da ya sanya Zainab zubewa a ƙasa ba don ban ji abin da aka faɗa mata ba. Sai ku biyo mu a kashi na 21 domin jin yadda ta kaya. Ni ne naku Saminu Suleiman nake muku fatan mu kwana lafiya.
Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu.